Sihiri da yawa. Akwai sihirul junun, a ji a yi sihiri a mai da mutum mahaukaci. Akwai sihirul hawatif, akwai sihirul nazif, kawai mace a sa ta yi ta bleeding kullum, ba ta iya sallah, kullum cikin bleeding take. Akwai sihirul khumul, akwai sihirul marad, a sa mutum cuta a riga mai duk yawon duniya a rasa mai ke damunsa. Duk yawon duniya sukan yi sihiri a sa mutum ƙwarya ma a ciki, zama babu daɗi, kawai ƙwarya ce a ciki. Duk waɗannan nau'in sihiri ne, kuma duka da aljanu ake, kuma ba a yi dole sai an kafirce wa Allah, amma an yi imani da Allah baya iya yiwa. Daga cikin sihirin tafriq da ake iya gane raba tsakanin miji da mata, me yasa aka kira shi a nan Qur'ani bayan akwai sihiri da yawa? Saboda daga cikin mafi munin sihiri a duk duniya, mafi girma, mafi illa, shine a yi sihiri a raba miji da mata suna zaune lafiya. Shi yasa ga hadisi a Bukhari da Muslim, hadisi ne mashhuri mun sani, cewa inna shaytan yad'a arshahu alal ma fa yab'ath sarayahu. Shaytan zai zo ya zauna akan ruwa, sai ya tura rundunonin yaƙin sa, kowa ya je, ku je ku batar da mutane. Wani sai ya zo ya ce ai na sa wani yayi zina, sai ya ce ba laifi, amma aikin ka ba babba ba ne. Wani sai ya zo ya ce na sa wani yayi sata, to aikin dai ba babba ba ne. Sai wani ya zo sai ya ce ai da naje ban rabu da wani ba, sannan na raba shi tsakaninsa da iyalinsa, na sa gaba, babu zaman lafiya, ko na raba auren. Sai shaidan ya ce ku matso da shi, fa yuqarribuhu ilai. Sai shaidan ya ce kai, ai kai ne babba, matso kusa, matso kusa. Sai ya bashi wajen zama, sai ya ce ni'ima anta, kai ma dalla da kai, duk masu aikin nan babu wanda ya aiki irin naka. Saboda dole sai an zauna lafiya a cikin aure ake haihuwa. Yanzu duk nan ai albarkan aure ne da haihuwa, ko akwai wanda ba albarkan aure aka same shi ba? To duk annabawan da Allah ya turo mana, in ka cire Annabi Adam da Annabi Isa, wane ne ba albarkan haihuwa aka same shi ba? Duk wani mutumin da kake ga alherin sa zaka daga ka ce muna alfahari da wani a duniya, aure aka haife shi. Shi sa a ciki akwai alheri da yawa a aure, to shedan baya so. Shi sa a duk sihiri daga cikin mafi muni shine sihirin da ake raba miji da mata, ko a raba auren, ko kuma su waye gari ba sa ƙauna, ba sa jin daɗin juna kwata-kwata, kuma ana wannan sihirin. Daga cikin alamar da ake gane sihiri, kamar yadda Dr. Wahid Abdulsalam Bali hafizahullah ya faɗa, shine za ka ga na farko babu wani dalili mai ƙarfi sai ka ga ƙauna ta koma ƙiyayya kuma mai muni. Shi ya san kowa sadan suna son junansu, amma yanzu babu wani dalili mai ƙarfi. In ka zauna da shi babu hujjan ƙiyayya, in ka zauna da ita babu hujjan ƙiyayya, amma babu kuma ƙaunar yanzu. Alama na biyu da ake iya samu shine zama idan suna mu'amala haka ta aure tsakaninsu da juna ta shari'a, babu wanda ke jin daɗin ɗan uwansa. Alama na uku shine ɗan ƙaramin abu sai zama dalilin fitina a gida. Haka kawai yayi alwala, ajiye takalmansa a bakin falo yana sallah, ta taka takalmin. Akan wannan aka yi ta bala'i akan taka silifas ɗinsa. Ko kuma ta dafa masa wani ɗan abinci, ya ce ta je ta yi kunu, sai ta ɗan yi kunun shuga ya ɗan yi yawa a ciki. Yau wata 3 ba sa magana. Me? Saboda ai ta sa sugan da ban ce da saka ba cikin kunu. Shine abin da bai ta kara karya ba sai ya wanzar da gaba tsakani. Duk yana daga cikin alamar sihiru tafriq, raba miji da mata a aure. Na daga cikin alama, idan ya fita sai ta ji gidan yana daɗi, yana dawowa sai ta ji ba ta jin daɗi. Shi idan ya fita hankalinsa ya kwanta, yana dawowa gidan sai ji gidan babu daɗi. Ka waye gari gidanka baya maka daɗi, yana daga cikin alamar sihirin raba aure. Yana daga cikin alamar sihirin raba aure shine matar da bata kai taka daraja ba a waje tana burge ka, amma taka kuma kowa ya gani zai ba kai kuma bata burge ka. Yana daga cikin alamarsa shine kowa zai yaba mijinki amma ke ba ta ga kansa, ko kuma kowa zai yaba matarka amma kai baka ga kyanta. Duk waɗannan malaman sunna suka ce daga cikin alamar sihirin raba miji da mata. Wani lokaci a raba auren, wani lokaci kuma a raba soyayyar da ke tsakaninsu, shine sihiru tafriq. Sheikh Wahid Abdulsalam Bali hafizahullah a Misra ya ce ya taba zuwa Saudiya wani lokaci, aka kawo wata mace da aka mata sihirin. Da ya zo shaida ganawa da ita sai fahimci akwai sihiri, sai fara karanta mata Qur'ani. A wurin sai zama aljanun sihirin sun taso, saboda da aljanu ake. Aljanun na tashi, malam ya ce sai na tambaye shi me sunanka, sai ya ce Shiqwan, sunansa Shiqwan. Me ya haɗa ka da ita? Yace sihiri aka yi. Sai ya ce masa zan roƙe ka abu ɗaya, sai ce kar ka roƙe ni, in ji aljanun. Me yasa? Yace ko ka faɗa ba zan yi ba, ba zan rabu da ita ba. Me dalili? Ce ni ba zan rabu da ita ba. Sai ce ba wannan nake buƙata ba, ina so na kira ka zuwa ga imani da wani abu ne. Sai ce to faɗi dai mu ji. Sai fara yi wa aljanin wa'azi akan kaɗaituwar Allah kaza kaza. Sai ce a shi bai da Allah ɗaya ba, Allah uku ne. Sai ce kai ban nasare ne? Sai ya ce eh. Yayi ta masa nasiha, malam ya ce muka ɗauki tsawon lokaci har muka yi debate da shi.
Daga ƙarshe sai gamsu shi musulmi ne, ya ce ya yi da musulunci. Ya ce sai na musuluntar da shi, ya yi kalmar shahada. Sai na ce to mu je gaba, tun da ka musulunta, a musulunci zalunci haramun ne. Ya ce suka yi ta buga, ya gamsar da shi shiga jikinta da kai haramun ne. Ya masa nasihu, sai jikinsa ya sanyi. Sai ya ce masa to yanzu da kace ka musulunta, zan roƙe ka abu ɗaya. Ya ce za ka gaya mun gaskiya? A ƙa'ida aljanu mafiya yawa makaryata ne, sai ka nutsu ka iya gane gaskiya suke faɗa ko ƙarya. Ya ce sai ta jansa, sai fahimci gaskiya yake faɗa ba ƙarya ba. Sai ya ce masa amma fa kar ka yaudare ga aljanin. Sai ya ce baka ka in yaudare ka ba. Sai ya ce za ka fita a jikinta? Sai ya ce zan iya fita saboda wa'azin da ka min, walakin. Sai ya tsaya, sai ya ce amma. Sai ya ce me kake nufi da amma din? Sai ya ce amma saboda ba ni ɗaya ba ne, akwai wasu aljanu da suke gadi na, in na fita a jikinta sun ce za su kashe ni. Yanzu ni ita ce matsalata, ni wa'azin da ka mun yamu, amma suna kewaye. Ce ina suke? Sai ce suna kewaye da muke tare da kai anan, duk sun zo sun tsaya su ga me zai faru. Ya ce da masa nasiha, sai ya ce to zan baka makamin da Allah zai kare ka da shi. Ya ce haka muka zauna, sannan na koya masa ayatul kursi ya iya ta, na koya masa azkar qul huwa falaq ila sai ya iya. Sai ya ce to zan raba ka da zaka fita a jikin da insha Allah ba za su iya nasara akan ka ba, daga sun nufe ka karanta ayatul kursi. Kuma sai ya ga haka aljanin da ya fita a jikin ta ya koma gefe, da suka nufe sai ya ayatul kursi sai suka watse, sai suka gagara cutar da shi. Sai ya ce masa eh haka ne, sun gagara nasara a kaina. Sai ya ta masa gargaɗi, sai ya ce ina aka binne abin sihirin? Sai ya ce ai sihirin a gidan nan aka binne, a cikin gidanta, amma ba sa bari in san wurin dan kar ni ma na gaya maka. Idan na gane ina aka binne shi fa aljanin, sai a canja sihirin zuwa wani wuri a ɓoye shi. Haka aka yi ta yi, aka yi ta yi, ba a gane ba. To tukunna haka ya bi mataki mataki har Allah subhanahu wata'ala ya bata lafiya. To wannan ɗabi'a ce na ana iya wa mace sihiri, ana iya wa namiji sihiri, ana iya a wurin aiki, ana iya yi a makaranta, ana iya yi a kasuwanci, ana iya a sana'ar hannu, a gona. Idan gonar ka ta fito wani yabanya mai kyau, wani zai iya maka. Yadda kake damuwa matsalar ka shine gaban ka, wani kuma damuwarsa kai ka tsole masa ido. To yasa addini ya ce sihiri haramun ne, yana kaiwa ga kafirci. Wannan kawai misali ɗaya na baku. To ana yin sihiri a raba miji da mata. To shi yasa ka'ida da gaske ana iya ruqya ash-shar'iyya, a yi ƙoƙarin cire aljani a jikin mutum. Ana iya karanta lokaci ayoyin ibtalu sihir a ruwa a karanta.